Ciwon shuga shahararren ciwo ne na tsawon rayuwa da yake faruwa sakamakon rashin daidaituwa a wajen rugujewar abinci mai samar da sinadarin carbohydrate a cikin jini. Hakan na faruwa ne sakamakon duk wani abinci mai samar da sinadarin carbohydrate yana rugujewa ne a cikin jini zuwa sinadarin sukari wanda ake kira da glucose. Ciwon shuga yana haifar da hauhawar sinadarin glucose a cikin jini fiye da kima. Haɓaka da hauhawar wannan sinadari na glucose a cikin jini na tsawon lokaci yana haifar da babban lahani ga zuciya, jijiyoyin jini, idanu, ƙoda da kuma jakadun ƙwaƙwalwa. Ciwon shuga yana faruwa ne sakamakon rashin isasshen insulin ko kuma rashin tasirin insulin a jikin mutum. Wasu abubuwan da ke kawo ciwon sun haɗar da juriyar tantanin halitta ga insulin, cututtukan garkuwar jiki kamar autoimmune disease, rashin daidaituwar hormone musamman a lokacin ciki, lalacewar gland ɗin pancreas da kuma canje-canjen ƙwayoyin halitta. Mutanen da ke cikin haɗarin kamuwa da ciwon sun haɗar da masu gadon ciwon shuga, masu ƙiba ko kuma rashin motsa jiki, mata masu ciki da suka samu ciwon shuga na wucin gadi da kuma jariran da iyayensu ke ɗauke da ciwon. Alamomin ciwon shuga sun haɗar da jin ƙishirwa fiye da ƙima, yawan yin fitsari, rage nauyi, yawan jin kasala, rashin hangen nesa wato ƙarancin ganin abu daga nesa, samun raunukan da ba sa warkewa da wuri. Ciwon shuga yana buƙatar kulawa da lafiya saboda illar da zai iya yi wa sassan jiki daban-daban idan har aka bar shi ba tare da kulawa ba. Shin kun taɓa ganin jarirai masu ɗauke da ciwon shuga? Kuna ziyartar asibiti domin tabbatar da yadda sinadarin shuga yake a jikinku?
Ku hanzarta ɗauko app ɗinmu a Play Store ko kuma ku garzaya website ɗinmu a www.bakandamiya.com.
Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.